Idan ana bin ka bashi, ana bin ki bashi, ba ki da kuɗin da za ki biya wannan bashin, ba ka da kuɗin da za ka biya wannan bashin, kuma babu hanyar da za ka sami kuɗin da za ka biya bashin da ake bin ka. Wanda kuke harkan kasuwa ne, ka karɓi kayansa kuɗi ya narke maka, ko kuma a'a a kamfani kake ɗaukar kaya, kasuwanka ya lalace sakamakon an maka sihiri ko an ji maka binne-binne ko an maka abubuwa waɗanda kasuwanka za su lalace. To in ba ka da hanyar da za ka sami kuɗin da za ka biya, ko da mai kuɗin ya maka haƙuri zuwa wani lokaci, ko da bai baka notice akan wannan kuɗin nasa ba, ka tsaya ki tsaya don Allah ku biyo ni ku zo mu je mu saurari yaya bayanin wannan sallah take. Sallah ne ake yin ta raka'a huɗu, sati ɗaya, sati ɗaya ko sati biyu. Dan Allah ko miliyan nawa ake binka, ko miliyan nawa ake binki, ka sa wa wanda yake bin ka ma lokacin da zaka bashi alfarmar sayyidina Rasulillah. Alfarmar sayyidina Rasulillah. In kai wannan sallar, kika wannan sallar ta tsawon sati ɗaya ko ta tsawon sati biyu, Allah subhanahu wata'ala zai hore miki, zai hore maka abin da zaka biya bashin da ake binka ko da naira miliyan nawa ne. Ko miliyan nawa ake binka, Allah subhanahu wata'ala zai baka abin da zaka biya. In ma a cikin kasuwancin ka Allah ya buɗe maka wani ƙofofin, domin a tilka hududillah wa man yata'adda hududillah, ƙofofin Allah ko hanyoyin Allah yawa gare su. Idan wannan ta rufe, to wannan sai ta buɗe. Wa man yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Saboda haka ku biyo ni cikin bayanin yadda za a aikata wannan sallah cikin yardar Allah, a mu ga Allah ya warware mana damuwar mu insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yayin alƙur'ani da yayin itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sallah raka'a huɗu da ake yin ta tsawon sati ɗaya ko sati biyu domin samun biyan bashin da ake bin ka na kuɗi in Allah tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Idan ma ana bin ka bashi, daga yau ka fara wannan sallar. Daga yanzu ki fara wannan sallar. Sallah ce raka'a huɗu. Raka'a farko Fatiha ƙul huwallahu ƙafa 100. An fahimta? Raka'a ta biyu Fatiha ƙul huwallahu ƙafa 100. Idan an yi tahiyya an yi sallama sai a yi salatin annabi. An gane? 313. Sai a tashi a sake kawo wancan sallar raka'a na farkonsa shi ma Fatiha ƙul huwallahu 100, raka'a na biyunsa Fatiha ƙul huwallahu 100. Shi ma idan aka yi tahiyya aka yi sallama sai a ƙara yin salatin annabi 313. Sannan a nan gurin ba za ki tashi ba, ba za ka tashi ba, za ka karanta ƙul huwallahu, ƙul huwallahu. Ana fahimta? Za ka karanta 1616, 1616, haka za ka karanta a kullum. Haka za ka yi wannan sallar tsawon sati ɗaya ko sati biyu. Alfarmar sayyidina Rasulullah, ko naira miliyan nawa ake binka ake binki, Allah subhanahu wata'ala zai baka kuɗin da za ka biya wannan bashin. A yi ƙoƙari a jarraba. Wallahi wani ɗan uwa a YouTube ya mana kwame ya ce wallahi malam, tun da muka haɗu da wannan sirrikan da kake bayarwa, wallahi kullum alkhairi ne yake shigo mana. Dan Allah a yi ƙoƙari a jarraba. ‘Yan uwa, a dage da addu'a. Allah yana karɓar addu'a bayinsa. Wallahi Allah yana karɓar addu'a. Mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu da mu da masu neman du'a'i a gurinmu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Dukkanin abun da zai ja mana da na sani duniya da lahira, Allah subhanahu wataala ya tsare mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.